Malamanmu suna kuskurewa ma wani al'amari wanda kuma yake ba da mummunan fuska ga yadda addininmu da tsarin tafiyar da addininmu yake. Malamai suna samun saɓanin ra'ayi tsakaninsu tun fil azal, ba wai yau ba ne. Ka gani? Shi ya sa ma aka samu mazhabobi da ƙungiyoyi na addinai. Waɗannan ƙungiyoyin kowannensu yana tinkaho ne da musulunci. Kowanne yana cewa yana gadara ne da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ra'ayoyi sun bambanta. Waɗannan ra'ayoyin kuma ba a kotu za a sasanta su ba. Ka gane ko? Ba a kotu ba ne. Ka imagine lokacin su manyan malamanmu, kamar mu ɗauki mazhabobi huɗu na Ahlus Sunna wal Jama'a: Maliki, Hanafi, Hambali da Shafi misali. Da a ce bisa bambance-bambancen da suka samu, da kotuna suka je, da za a samu waɗannan littattafan?
Ba za a samu ba.
Da ba za a samu ba. Amma me suka yi? Sun girmama ra'ayin juna bisa fahimtarsu. Malik ya ce kaza, wataƙila ilimin, tunda Annabi ya yarda cewar in malami mai ilimi ya karanta Ƙur'ani ko abin da yake na fahimta bai zo mashi ba, ko kuma bai gane abin da ake nufi ba, maimakon ya ce ba abin a Ƙur'ani, sai ya ce ban gane ba ne. Sai zai faɗa ma kanshi ne ban gane ba. In ya karanta hadisai, ai hadisan dubbanni ne. Akwai malamai da suka mutu ba su ma san wasu hadisan ba. Ko mu ma za mu mutu ba mu san wasu ba. To in ka karanta a hadisi baka gane ba ko baka gani ba, to ai Annabi ya ce kana iya, saboda iliminka, kana iya exertion, wato kana iya zurfin tunani ga fahimtarka, sai ka ƙirƙiri wani al'amari. Wannan shine ijima. Ka gani ko? To malam in yayi ijima, ba lalle ne ka yarda da shi ba don kana wani malami, saboda kai ma fahimtar ka ga wannan al'amari daban ne. Amma ba faɗa aka ce ku yi ba. Su malam kamar baban Abdul Jabbar da su Shehu Mahmudu Gumi da su Ɗahiru Bauchi da su Sharif Saleh da su wannan malamin Kano, na manta da sunan shi, su Shehu Salga, suna da bambancin ra'ayi, amma baya hana su haɗuwa, baya hana su su zauna tare, baya hana su cin abinci tare, baya hana su su ce ɗayansu ya ja sallah. Kuma in suka zo suna tattauna al'amura ne na ilimi, kuma ba sa yarda, kowa zai tashi ne ya koma da abin da yake fahimtar shi ne. Sun taɓa kai wani kotu?
Babu.
Ba kotu. To amma malaman yanzu za ka ga tsakaninsu na ra'ayin musulunci, sai kawai ka ji wani wai ya kai wani kotu. To don me? To shi kotun kuma ai bai da dama ya yi irin waɗannan shari'u a zahiri. Babu, kamar yadda na maka bayani da farko, tsarin shi daban ne. Mu muna ganin kamar wai don an ce musu shari'a courts, ba haka yake ba. A zahiri ba shari'a courts ba ne. Eh, a zahiri ba haka suke ba. Suna ne kawai aka ƙaƙaba masu na siyasa. Amma shari'a courts ɗin ba shi wannan irin kotunanmu na Najeriya ba su ne shari'a courts ba. Tunda ai kaga shari'a courts a musulunci akwai Islamic law procedure wanda aka zakulo daga Qur'ani. Akwai waɗanda aka zakulo daga hadisai. Ai su ne za a yi amfani da su in za a yi shari'a court. Ba wai abin da wani ya kawo daga Ingila ba. A ce kuma shi yana sama da Qur'ani, yana sama da hadisi, kuma alƙali ya bi. Kaga ba haka ba ne. Ka gani? A wurin wasu waɗanda suke da tsantsan ra'ayin addini, su a wajensu wallahi za su ga kamar ma kafirci muke da muke ce ma waɗannan shari'a court. Kuma in suka faɗi haka ra'ayinsu ne. Saboda yanzu kamar ka ɗauko mutumin Saudi Arabia, sai ka kawo shi shari'a court ɗinmu, sai ya kalli abubuwan da ake yi. To ya zai iya yarda wannan shari'a court?
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. To bambance-bambancen ra'ayi kar ya sa malamai kullum wai su yi tunanin wai abin da zai solving problem na bambance-bambance wai kotu ne.
Kotu ba za su iya solving wannan problem ba. Abinda malamai ya yi, su riƙa girmama juna, su yarda cewa wani yana da ilimi amma ga fahimtarsa. Ka yi ƙoƙarin ka ganar da shi, in ya ƙi, ka bar shi da fahimtarsa. Ka yi nasiha, ku riƙa nasiha ma juna. Mun taɓa misalin Mahmud Gumi a nan. Nasiru Kabara ya taso daga Kano zai zo Kaduna wata hidima. A Rigacikun Mahmudu Gumi ya jira shi.
Ya
Kaga ba ma telefon a lokaci.
Babu.
A baka san ko awa nawa yayi ba ko?
Ban sani ba.
Yawwa. Kuma ai shi ma da ya tashi ya bar gidan shi zai je Rigacikun, ya san irin jiran da zai yi. Ai sai ya ga motansu.
Eh, gaskiya. Subhanallah.
Ya tsaya ya jira shi. Ba ra'ayinsu ɗaya ne?
A'a.
Ba ra'ayinsu ba ɗaya ba ne. Ya jira shi. Malam na zuwa ya tsaya suka gaisa. Inda ya je gidan Mahmudu Gumi nan ya ci abinci, bai ma je masaukin shi ba. Gidan Mahmudu Gumi ya je. Kuma sun kai wani lokaci suna magana akan musulunci. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Ba lallai ba ne sun yarda da juna ga abubuwan da suka tattauna. Ka gani ko? Da zai koma, sai da Mahmudu Gumi ya raka shi zuwa wannan inda ya jira shi. Ya kawo kyauta ya bashi, ya girmama shi. Kaga malamai haka suke abubuwansu. Amma yanzu akwai malamanmu da suke zagin juna ma sun ƙi su haɗu. Ba za su ma kuma yarda su haɗu ba.
Ya hayyu ya
In wani ya ga wani ko a mota ne, ba zai ɗaga mashi hannu ba. Kuma wai haka musulunci ake son ya rinjayi a sauran aƙidu? Ba zai yiwu ba. Shi yasa kaga albarkar mu ta ragu.
La ilaha illallah.
Musulunci yanzu kamar mutane suna son su mai da musulunci kamar ba shine dawwamammen haske ba wanda Allah ya ƙaddara. Musulunci shi zai rinjaye duniya. Kuma musulunci, wallahi wallahi, sai dai mutum bai fahimta ba. Amma in Allah ya baka hasken fahimta, wallahi ka san cewar musulunci dai shine daidai. Saboda ko a tunanin ɗan adam, common sense, in ka kalli addinin da idanun rahama, ka san shine daidai. Ba abin da ya ɓace a musulunci na tambaya. Duniya da lahira ba tambayar da za ka yi sai dai ka ce iliminka bai kai ba. Shikenan kawai. Akwai waɗanda ba musulmi ba sun yi rubutu mai zurfi akan musulunci. Wani ya karanta astronomy, ilimin tauraro. Da ya zo ya karanta wani verse a Ƙur'ani, ya ga yadda Allah ke magana akan taurari. Tun da shi ya karanta ya haura can ɗin, sai ya ce, "Ah, to ai an ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta wannan takardar." Ya ce ba haka ba ne, bai da wannan ilimin da zai san waɗannan abubuwa. Dole akwai wanda ya abin, ba shi ba ne.
La hawla wala
Akwai waɗanda suke da ilimin sanin ruwa, teku. Teku. Wallahi don karatunsu da abin da suka zo suka tsinto daga Ƙur'ani ya sa suka musulunta. Duk fannin ilimi da ka sani, akwai waɗanda suka yi zurfin ilimi a Europe, waɗanda kawai wani abu ya zo musu na ɗan haske suka musulunta. Akwai description ɗin da Allah ya na teku, in teku ya yi fushi. Description ɗin da Allah ya wanda yake a ƙarshe yana cewa in Allah ya tseratar da mutane, maimakon su yi yabo ga Allah, sai su yaba ma wanda ya kai su daga cikin jirgi. Ko Annabi Muhammadu ya taɓa hawan kwale-kwale? Eh? Sahabbansa ba in ba waɗanda suka zo lokacin Sayyidina Umar ba, duk sahabban da suka rayu da Abubakar lokacin kamin Abubakar ya yi wafatinsa sun san kwale-kwale? Shi kuma Ƙur'ani ya yi magana akan teku. To wani da ya karanta sai ya ce wallahi, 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 ya ce irin wannan description na tempest da ke teku, ba wanda zai san wannan sai supernatural being. Shi kuma lokacin bai ma yarda da Allah ba. Ya ce na yarda da Allah kuma na yarda da musulunci.
Alhamdulillah.
Don haka malamanmu su san darajar da Allah ya mana, su kuma suna da ɗaukaka fiye da mu.
Saboda su Allah ya ba ilimi. Kuma sun san cewar, wallahi sun sani ba kotu ne za ta solving musu problem ba. Su da kansu su girmama juna, kuma a riƙa tuntuɓa. Ba maƙiyi a cikinsu na ɗan uwansa. Don kana ɗarika na Tijjaniya ko ɗarikar Ƙadiriya, wannan yana Izalatul Bid'a, wancan yana Shi'a, wancan yana Ahmadiyya. Me zai hana ku haɗuwa? Bayan an ce kuna iya haɗuwa ma da waɗanda ba musulmi ba ku tattauna da su. To ina ga wanda ya ce ni musulmi ne? To kaga malamanmu ya kamata su rage batun nan na kotu. Don yanzu ba abin na ƙaruwa ne, malam. Sai ka ga malamai sun yi magana a social media, sai ka gobe ka ji wani ya kai shi kotu akan abin da yake za su iya tattauna. Iyaka fa ka ce ma mutum ne, wai kai me malam, ina son mu yi magana da kai, ina kake? Zan zo Yola. Tunda ai malamai na tashi daga wuri mai nisa su je neman ilimi. Zan je Yola, zan je in ganka. Akwai karatun da kai ban fahimce shi ba, ni kuma ga fahimta ta. Ba ma wanda zai sani. In ya rinjaye ka, ba matsala, ka yarda da abin da ya ce. Tunda ai dama musulunci haske ne. Musulunci haske ne, ba kowa ya san komai ba. Yanzu ni in wani ilimi ya zo mani, ya zan ki in yi ta baba? Ba dalili. Ka gani? Don haka kar a rage girman kai, kuma a yarda cewar ci gaban musulunci, malamanmu sai sun haɗa kai, sun tattauna, sun girmama juna. Wannan ne zai kawo fahimta tsakaninsu. Amma a zahiri, wallahi ka gani ina zuwa kotun nan. Na kai shekaru kamar 28 ina tsalle-tsalle a kotunan Najeriya. Wallahi in shawara ce na ba su shawara, kotu ba za ta taɓa solving problem ɗinsu ba. In dai wannan matsala ne na musulunci, ko aƙida ko ra'ayi ko menene, ba haka ba ne.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.